Abba Foke ne yake magana. A yau na zo muku da application wanda ya fi kowanne basira a jerin application na karatun Ƙur'ani ko kuma koyon Ƙur'ani. Kai tsaye da mun shiga cikin Play Store muka rubuta wannan kalmar Tartil. So a nan za su fito mana da wannan application, wanda application ne wanda ake cewa misali yana da alaƙa da AI, ma'ana yana da matuƙar basira kamar yanayin kwamfuta haka yake wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, idan muka shiga a Play Store, a nan ga abubuwa da ya ɗan ƙunsa. Misali, kun ga a farko sun sa Tartil AI a ƙasa. Abin da suke nufi a nan, suna nufin artificial intelligence, ma'ana yana da ƙarfin basira na AI a cikin wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani a jiki, gashi nan sun rubuta ɗan wani jan rubutu, ma'ana sun nuna karatun Ƙur'ani a jiki, kuma sun rubuta alamun jan abu. So suna nufin wannan application ɗin zai iya gano kuskure idan kana karatun Ƙur'ani. Misali, ka shiga cikin application ɗin za ka yi karatun Ƙur'ani, kamar yadda kuke gani a wannan pejin na biyu ya rubuta alamun ja. To duk lokacin da ka shiga cikinsa za ka yi karatu, kana saita shi kana yi, to zai nuna ma jan alama. To da ya nuna ma jan alama, yana nufin inda kake karatun Ƙur'anin akwai kuskure, ko da kuwa misali already ka buɗe wani Ƙur'ani ne kana karantawa, to yadda kake karatun ba daidai ba ne ba. So idan kuma ka yi daidai, zai dinga nuna ma alamun green. Sannan wannan application ɗin zai taimaka ma wajen ka iya gwada haddaka ta hanyar ɓoye rubutun cikin Ƙur'anin gabaki ɗaya, in ka karanta ya bayyana da sauransu. Wannan duk muna sharar fage ne kafin mu shiga asalin cikin application ɗin, nuna muku yadda ake buɗe shi da yadda ake amfani da shi daki-daki, guri daban-daban, dalla-dalla. Kamar yadda kuke gani a nan, misali a wa'innan hotunan duk da suka sa, wannan na ƙarshen suna nufin progress, ma'ana zai bayyana ma yadda application ɗin yake. So kai tsaye idan muka dawo kan screen ɗin wayarmu, za ku ga gashi nan application ɗin Tartil, na shiga cikinsa. So wannan shine fuskar da zai nuna ma da zarar kai downloading ɗinsa, wanda yana da kyau ka sani. Farko kana shiga zai iya ce ma zai so ka karanta Ƙur'ani, misali Suratul Ikhlas. Idan ka karanta, so za su yi amfani da shi wajen ka fara gwada yadda application ɗin yake. So kana shigowa gaba zai nuna ma wannan gurin, ma'ana kai register, create account. Shi wannan application ɗin yana buƙatar kai create account. Za ka iya yi da Google ɗinka ko da Gmail ɗinka kenan, ko kuma da sign in with Apple da sauransu. So kai tsaye idan ka shiga ka zaɓi email ɗinka ka sa, so zai nuna ma wannan fuskar kai creating ɗin username, ma'ana kamar wani sunan naka wanda zai fi gane ka. Amfanin hakan, idan kai rijista da email ɗinka, so duk sanda ka canza wata waya, duk abubuwan da kai a cikin application ɗin, kana sa email ɗinka zai kuma buɗe ma kamar yadda kake a tsohuwar wayarka, ko kuma ma ko a wata wayar ce ka ara kake so ka yi, ka bar wayarka a wani gurin, ka sa email ɗinka, duk za ka samu bayananka a ciki. So kai tsaye nan shine fuskar na application ɗin da muka shigo. Idan ka shigo zai ce ma ka abin nan kai allowing ɗin notification, za ka iya yi domin ya dinga tunatar da kai abubuwa. Kuma a nan gashi nan ya nuna ma cewar yana bayani ne akan audio playback, ma'ana idan ka shiga ka danna wannan alamar mic ɗin, za ka iya karatun Ƙur'ani kuma daga baya ka saurari yadda kai karatun Ƙur'anin. Sannan shi kansa application ɗin zai bayyana ma yadda kai karatun Ƙur'anin, daidai kai ko ba daidai ba. Kai tsaye idan kuka shigo application ɗin nan, kawai daga ƙasan nan ga gurin da aka sa alamar ido nan, kana dannawa zai ɓace duka rubutun Ƙur'anin, wanda ba zai bayyana ba har sai in ka karanta. Ta yadda za ka yi ka gwada kuwa shine ka danna alamar mic ɗin nan. Idan ka danna, sai ka fara karatun Ƙur'anin. Idan ka fara yi, kana cikin yin karatun Ƙur'anin, duk harafin da ka faɗa da kuma complete ayar da kai zai nuna ma. Kuma daga ƙarshe zai nuna ma wannan alamar green ɗin, so yana nufin ma'ana ka karanta ayar complete daidai, ba kuskure a ciki. So shine yadda yake. Ta wannan hanyar zai sa ka iya hadda Ƙur'ani ta hanya mafi sauƙi ba tare da sai ka tafi gurin wani kana roƙonsa da misali in yana da lokaci ya saurara ya kuma duba ba, domin wannan application ɗin zai taimaka ma salin alin ka iya gwada ƙarfin haddarka ko kuma ma ka gwada ma iya karatun Ƙur'aninka kamar yadda kuka gani a nan. So wannan shine da kun danna mic, idan kuka ɓoye harafi haruffa na karatun, kuna danna mic zai gwada hadda. Idan kuma ba haka ba, akwai zaɓuka da dama da za ka iya bi ka iya gwadawa a ciki. Misali, idan ka zo gurin da aka sa page layout ɗin nan, so za ka iya canja yanayin tsarin rubutun karatun Ƙur'ani da yake cikin application ɗin ya zama da Larabci da kuma yaren da ka fi iyawa.
Ko dai ka mai da shi da yaren Turanci ko kuma da Hausa, yadda za ka fi samun sauƙin fahimtar karatun Ƙur'ani. So sai abu na gaba, kamar yadda kuke gani, idan ka tashi ka dawo gurin layukan nan guda masu na kwance guda uku, za ku ga zaɓuka da yawan gaske daga nan. Ga dashboard nan, ga search nan da sauransu. To gurin search ɗin nan da kuke gani, amfaninsa shi ma ga alamar mic nan ƙato sun yi. Da ka danna gurin, idan ka shiga kana so ka iya gano inda wata aya take a cikin Ƙur'ani, to kana da zaɓi guda biyu. Ko dai ka karanta kamar yadda kuka ga ina karantawa a nan, to kana gama karanta zai bayyana ma inda ayar take da kuma surar da take da kuma aya ta nawa ce a cikin surar. Ko kuma misali ka kunna, ko kuma kana sauraron karatun wani ka kara mic ɗin, to duk zai bayyana ma. Kamar yadda kuka gani, na gama karanta wannan ayas, ya nuna min wannan aya a Ali Imran take, kuma ga yadda take nan, ga yadda take, ga aya ta nawa ce, ga kuma cikakken bayanin ta da sauransu. So wannan zai taimaka ma wajen hanya mafi sauƙi na ka gano kowace aya da take cikin Ƙur'ani a wane guri take, kamar yadda kuka gani a nan a aika. So sai abubuwa na gaba shine challenging. Challenge gashi nan, kusan abubuwa ne guda uku suka sa. Da akwai Tartil AI wanda zai baka dama ka saita fara yin hadda Ƙur'ani ta wannan application ɗin kamar yadda kuke gani, ko kuma ta kuma yadda za ka fara karatun Ƙur'anin ma ka koya, ko kuma yadda za ka dinga sauke Ƙur'anin a kwana 60 da sauransu. Duk ta nan gurin za ku iya shiga ku iya saitawa, ku zaɓi abin da kuka ga ya fi muku daidai a ciki kamar yadda kuke gani a nan. Abubuwan da suke cikin application ɗin nan suna da yawan gaske. Idan ka shiga gurin misali karatun Ƙur'ani wanda kake so kai kamar na kwana 60, za ka iya saita kullum ƙarfe kaza da minti kaza wannan application ɗin ina so ya turo min da notification cewar lokacin da zan karanta Ƙur'ani yayi, kuma zan karanta Ƙur'ani nan misali daga sumuni na kaza zuwa sumuni, ko daga aya kaza zuwa aya kaza, har dai gurin da ya dace mutum yake so, kamar yadda kuke gani. So wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar ƙwaƙwalwa da basira. Daga saman nan za ku ga akwai bookmark da sauransu. Nan kuma daga gurin setting za ku iya shiga ku saita abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani a nan. Za ku iya ƙara girman rubutun Ƙur'anin naku ya ko ku rage shi, ko kuma ku canja theme na application ɗin daga haske ya koma dark, wanda duk za ku iya domin ku ji daɗin yin karatun. Ya danganta da ra'ayin yadda kake so ka amfani da application ɗin da sauran abubuwa da daman gaske a cikin application ɗin nan. Sannan gurin da kake recite za ka iya saita shi ya koma gurin listening da sauransu. So kamar yadda kuke gani a nan, gashi nan hide aya, idan ka shiga ka kunna a nan ta gurin setting, so ko da yaushe ma ka shiga cikin application ɗin zai zama duka rubutun a ɓoye suke. Yan uwa, da Allah ka manta ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin tana da matuƙar amfani, za ta taimaka wa 'yan uwa da dama wajen su iya karatun Ƙur'ani. Sannan kar ku manta da subscribe da channel ɗina mai suna Abba 4K Tech. Sannan kar ku manta da liking da sharing. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Naku Abba 4K Tech.